Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan shiri na Africa TV 3 a wannan wata mai albarka na Ramadan, kwana na 12, muna muku barka da zuwa. Sannan za mu ci gaba da bayanin lafiyar mai azumi, abin da ya kamata watakila mu yi da ɗabi'o'in da za mu yi da kuma yanayin da za mu yi idan muna tare da wasu matsaloli. To yau muna so mu ɗauki nau'in cututtuka da mutum yake da su, wanda watakila in watan azumi ya zo yaya suke, ya suke behaving, kuma ya zai yi, za su zai yi ya azumi ne koko saboda su, koko dole ya ci gaba da azumi, ko kuwa dai in ma ya ci gaba din ya zai yi, ina mafita take. To ciwo baya hana azumi, duk da cewa a Ƙur'ani an yi magana idan kun kasance kuna marasa lafiya ko kuna halin tafiya za ku iya barin azumi kwaye shi a ranaku masu biyowa baya. To fine, ya yi haka. Akwai waɗanda suke da matsaloli wanda yake ba tafiya zai gaba ɗaya ba. Misali mutum yana da ciwon siga, misali mutum yana da diabetes, shine hawan jini, misali mutum yana ɗauke da kansa ko yana da asma ko yana da ciwon hanta ko yana da wani ciwo dai wanda kawai gashi nan ana tare sai yadda hali ya kasance. To idan mutum mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya sai mu bayani akan menene ciwon, watakila mu fahimce su da sauransu. Na farko muna ganin ya kamata mu fara da ciwon siga ne. Idan mutum yana da ciwon siga, menene ciwon siga? Ciwon siga ga mai azumi, ciwon siga shine ciwon da yake kasancewa mutum ya kasa sarrafa sinadarin glucose a jiki. To menene sinadarin glucose? Sinadarin glucose shine misali kamar fetur. Shi dai mai ana samo shi daga crude oil, a zo a narka shi, a niƙa shi, a tace, a fidda kananzir, a fidda fetur, sannan sai mutum ya sa a mota ya ruga da gudu. To shi glucose shine fetur na ɗan adam, shine za mu samu ya ba mu kuzarin mu yi magana, in tashi tsaye yanzu ina muku bayani, sannan in aje a yi ta surutu, a yi kiɗa, wanda zai rawa ya je ya rawa, duk glucose yake ba da wannan dama a yi abun da za a yi. To idan ɗan adam ya kasance cewa yana so ya fa'idanta da glucose, duk abin da ya ci, inda Allah ya tsara, ko dutse ka haɗiya, in dai zai maka fa'ida, sai jiki ya narka shi mai da shi glucose, saboda shi ne abin da ya kamata ya shiga cikin cell, wannan ƙwayan halittar da ya gina jikin ɗan adam, saboda a samu kuzari. To idan ya kasance cewa mutum yana da glucose ɗin, amma sai ya zama na cewa cell ɗin nan shi ba a buɗe suke ba, su da ƙofa, suna da gate ɗinsu da mukulli. Kowanne cell, kowanne bulo da aka gina cikin ɗan adam yana da ƙofar shi, wanda abubuwa da yawa suna shiga. Akwai sinadarai na electrolyte, sodium da su chloride, akwai su glucose ɗin kansa, akwai waɗansu abubuwa kuma da yawa da dama da suke shiga. To idan suka zo, yadda Allah ya kaddara abin shi, kowanne abu zai shiga akwai mabuɗinsa da zai buɗe mishi ya shiga cikin cell, a ji a yi abin da za a yi, a samu abin da ake buƙata a samu. Shi glucose mabuɗinsa shine insulin, wani sinadari da wata halitta a gefen hagu tana can ƙasa da tumbi, ta yi kama da saifa, ta yi kama da huhu, tana ba ta da tana taushi, ana ce mata pancreas. To ita take fitar da wannan sinadarin insulin ɗin. Shi insulin shine zai riƙa yawo a jini, in an ci abinci za ta fito da shi da yawa, sai ya je duk inda ya ga glucose sai ya ɗauke shi ya shigar da shi cikin cell, sai a samu fa'idanta. Da an ci sai a samu energy, a samu ƙarfi, a ci gaba da kuzari da annashuwa. To idan akwai ciwon siga, shi wannan sinadarin insulin ɗin ko dai babu shi ko kuma yana nan amma bai da fa'ida, watakila fa'idarsa bata kai ya iya ɗaukan glucose ya sa shi a cikin cell ba. Shi yasa ita kanta nau'in ciwon siga hawa biyu ce aka yi ta, wadda aka fi sani. Akwai wacce ake ce mata type 1 ta farko, wacce gaba ɗaya babu nau'in insulin ɗin ne. Ita wannan halittar da take nan gefen, wani ikon Allah ya zo ya sa ta lalace, ba ta iya fitarwa. To shine wannan nau'in masu ciwon sugan suka zo tun suna ƙananan yara za su fara allurar insulin har iya rayuwarsu kuma. Sannan sai kashi na biyu wanda ake ce musu type 2, ita halittar nan tana nan, ba lalacewa ta yi ba, sai dai shi sinadarin insulin take fitowa da shi sai ya zama bai aiki, ya zama kaman jabu, baya iya tasiri akan glucose din. Saboda haka akwai insulin amma baya aiki. To shine type 2. To shi type 2 ne shine ake samu a manya wanda sai rayuwa ta tafi ta yi nisa, watakila za a nan. Kuma duka su biyu nan suna da alaka da gado, akwai ƙwayan halittar gado da ke watakila asasar da su. To idan ya zama na cewa mutum yana da waɗannan insulin, to sai ya zama na cewa ba zai iya sarrafa nau'in glucose ba.
To masu kallon mu, sai a biyo mu gobe, saboda wannan dogon zango ne, za mu ɗauki kwanaki kafin mu gama, saboda yana da muhimmanci a fahimce shi, sannan a fahimci fa'idar abubuwan da watakila za su fa'idance mu a azumi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masalam.